Wasu ma sai su yi ta dariya. Ka kasa yin komi, sun zo sun ce wannan matan manzon Allah ce, kariya, sun yi mata riga, sun sa mata riga, sun ce Aish, sun rubuta a jiki, suna yawo suna Aisha ce wannan.
اللهم العن أبا سفيان ومعاوية.
Zagin sahabbai a wajen 'yan Shi'a aƙida ce mai matuƙar muhimmanci. Mutane ne da suka gina addininsu akan zagi da cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi musu ƙage, tunda dama yin ƙarya ga wanda ya saɓa wa aƙidarsu a wajen su halal ne, kamar da ɗaya daga cikin malaman su ya bada fatawa cewar idan har yi wa wanda ya saɓa wa aƙidar Shi'a ƙarya zai taimaka wajen rushe aƙidar wancan ɗin, ana iya yi masa ƙarya da ƙage. Sheikh Muhammad Mustapha Albarnawi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba da labaran wasu 'yan Shi'a waɗanda suka zagi sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam kuma suka yi mummunan ƙarshe. Na farkon su ma, Malam ya bada labarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka gani a mafarki ya bada umarni a kashe shi saboda yana zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Kuma ƙarshe a cikin mafarkin aka kashe mutumin, kuma a gaske ya mutu.
Shi kuɗe Labarin shahararren labari ne da ya faru akan wasu daga cikin 'yan asalin jihar Kaduna, kamar da wata wacce take tabbatar mana cewa ta san su ta labarta muni tun gabanin labarin ya shahara, waɗanda suka ba da sallahun in an je Madina a zagi Sayyidina Abubakar da Umar akan kabarin su. Ƙarshe wanda aka ba wannan sallahun ya ga wani abu na tashin hankali kuma ya farka, abin ya faru a gaske, wanda malam zai baku labarin sa a yanzu, domin kuwa labari ne tabbatacce. Kai tsaye bari in samu ku jawabin malam domin ku ji yanda ya labarta irin yadda 'yan Shi'a ke cin mutuncin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama da irin mummunan ƙarshen da suka yi a cikin waɗannan labarai guda biyu da malam zai baku.
To kun ji, an ba'd salafi qala kana li jarun, yace shi wato ya zo shi an Kairawani fi kitabil Bustan, a cikin wani littafi da ake ce ma al-Bustan, yace an ba'd salafi, daga wani daga cikin magabata yake bada labari, yace kana li jarun, yana da wani makwabci, yashtumu Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, bai da aiki sai zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, kullun zagin su yake yi dare da rana. Tunda dama su yan Shi'a ba sun ce zagin su shine mafificin ibada da mutum zai a wuni ba, mutum ya ce yana zagin jibtu wa tagut. Falamma kana dhata yawmin akthara min shatmihima, wato shatmihima, yace wata rana sai kawai ya yawaita zagin su, ya wuce kowane zagi da yake yi. Fatanawaltuhu wa nawalani, ni ma sai na taba mutuncin shi, shi ma ya taba mutunci na, muka yi ja'in ja da ni da shi kenan, saboda ya muna na ranan da yawa. Fansaraftu ila manzili wa ana magmumun hazimun, sai na tafi gida ranan ina cikin damuwa, cikin bakin ciki, ta ya za a yi mutum ya riƙa zagin sahabban manzon Allah manya manyan nan, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kamar haka. Fanimtu, sai na yi bacci ranan, saboda ku duba fa yadda su suke damuwa. Yanzu mu wani ya zo ma haka, a ce wai ka je gida abun ya dame ka, kasa cin abinci. Annabi ma ana zagi, mutane na yawo kan titi suna zagin iyalin manzon Allah, suna wasu ma sai su yi ta dariya. Ka kasa yin komi, sun zo sun ce wannan matan manzon Allah ce, kariya, sun yi mata riga, sun sa mata riga, sun ce Aish, sun rubuta a jiki, suna yawo suna Aisha ce wannan, suna ita ce wannan abun nan ba Indo, suna zagi suna cewa Indo, sun rubuta a jiki, a jikin kariya suna cewa Indo. Wai mutane aka bi ta kusa da su ba su iya komi sai su yi dariya. Ko ba ka iya komi ba sai ka shige ba cikin gida ba, amma mutane su bi ta gaban ka suna wannan rashin mutuncin, ce abin nan ne, mutum kawai sai shige, sai ya zauna ma yana kallon sa yana dariya, alama mutum abin bai damai ba. To shi wannan da suka yi haka, ya ji wannan magana, ya ga wannan mutum yanda ya yi, ya ce da ya je gida kasa bacci ya yi, ya kwanta ya kasa bacci, ya kasa cin abincin shi na dare. Wannan damuwan da ya yi ta dalilin ta, fara'aitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam fil mana, sai kawai sai mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin bacci. Fa qultu ya Rasulallah, sai ya kai kara ya ce ya manzon Allah, fulanun yasubbu ashabaka, ya ce wane yana zagin sahabbanka, kullum ba abin da yake sai zagin sahabbanka. Qala man ashabi, wane daga cikin sahabban nawa? Qultu Abubakar wa Umar, nace Abubakar da Umar yake zagi. Da aiko da ya faɗi haka nan, faqala khuz hadhihi almidiya, yace ɗauki wannan askai, ga wata aska nan ɗauki, ai aski, ɗauki askan nan, fadhbahu biha, yanka shi da wannan askan, ɗauki ga wuka nan yanka shi, mai zagin sabon nan nawa yanka shi. Wasu wannan mun taba karanta can cikin Rihla ila Daril Akhirah ko da wanda aka karanta da su. Yace ɗauki to ga wuka nan yanka shi. Fa akhastuha fa adajtuhu, naka ɗauki wukan nan na kwantar da shi, wa zabahtuhu, na yanka shi da wukan. Wa ra'aytu ka anna yadi asaba min damihi, Naga kaman hannuna ma ya taba jini, sai na fa alqaitu ay wannan almidiya, sai na jefar da askan da na yanka shi, naga kaman jini ya taba min hannu, na wurgar da wukan. Wa hawaitu ila al-ardi li amsaha, sai na ƙasa kuma zan goge hannuna a ƙasa inda ya taba jinin, ya zo ya goge, ya zo ya goge, ya goge jinin da ya taba mai hannu. Ai fanta ba sai na farka a lokacin kenan yana bacci. Kun gane kisan ko sai na maimaita ba littafi ya fito fili ko? Ya ce da ya zo aka ga ya ga annabi ya gaya mai ga mai zagin sabon ka, ya ce ɗauki ga wuƙa nan yanka shi. Ya ce da ya ɗau wuƙan nan ya kwantar da shi, duk a mafarki yake gani, ya zabga mai wuƙa, sai ya ji kaman jini hannunsa ya taɓa jinin abun nan, sai ya jefar da wuƙan, sai ya ƙasa da hannun shi zai goge a ƙasa don ya goge jini. Da ya goga hannun nan ƙasa sai ya farka daga bacci. Ya ce wa ana asma'u surak, sai na farka na ji ana kururuwa a gidan makwabcina, min nahwi darihi, a wajen gidan na ji ana inna wayyo wane ya mutu, wane ya. Fa qultu ma hadha surak, nace menene wannan sautin? Qalu fulanun mata fuja'a, aka ce wane ne ya mutu mutuwan fuja'a, yanzu yanzu nan ana tare da shi, amma yanzu gashi nan ya mutu wajen da daddare. Falamma asbahna, yayin da gari ya waye aka zo, wa nazartu ilaihi, sai na zo na kalle shi a da aka ce ya mutu. Ya zo tunda makwabcin shi ne, ya shigo cikin gida ga makwabcin ya mutu, sai ya duba, fa idza khattu mawdi'u dhab, sai naga kawai an yi wani zane kaman an yi layi a wurin yankan nan, gashi nan alaman yanka kawai ta zagaye wuyan shi. To kai kuma in kai ne sai ka je ka faɗi ka ce dama kai ne ka yanka shi, ba shi kenan ba? Daga nan now ina ce a nan muka zo dalilin wannan munasabar muka taɓa baku wani labari, kuma wannan ya faru ne shi waƙe ne har da jihar da ya faru, ba boyayye ba ne, na gaya muku a lokacin, amma yanzu zan guntule kaɗan. Wani lokacin da za a tafi irin aikin hajjin nan ne, sai kawai sai wani ya bashi saƙo, ɗan shi'a ne, ya ce idan ka je Maka ka tafi Madina, ka tsaya a gaban jibtu da ɗagut ɗin nan, ka ce ina ka aika ka isan masu da saƙon zagi. Ya je waye zagi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya kukunduma masu zagi, ya je shi ya ce in ji shi ga saƙon zagi nan zuwa wurinsu. Shikenan ya je bai yi ba, har ya baro Madina ya dawo Makka, bai dai samu wurin zagin nan ba, bai dai yi zagin nan ba, yana nan Makka. Ranar da daddare da abun nan ba, bayan an gama aikin Makka, yana cikin harami yana kwance, sai da safe sai ya baccin safe ɗan kaɗan daga lokacin an gama sallah asuba zuwa lokacin ɗagowar rana, sai ya ga an kawo shi gaban wuta, wuta na ci bal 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 bal. Ya ga wannan abokin gashi nan kawai an ɗaukai an wurga cikin wutan nan. Shi kuma aka ce mashi da ka isar da saƙon nan, da ka ga inda za ka shiga nan, don ka ga abokinka can inda ya nufa, da ka isar da saƙon da ya baka nan, da kai ma ka ga inda za ka. Shi ne ya tashi a firgice. Shi kenan ya ta tunani, ya ta gode ma Allah da bai isar da wannan saƙo ba. Sai da ya dawo daga aikin Makka, bayan ya ɗan huta, sai matar shi ta ce in ka gama sai ka shiga gidan abin nan ɗinka, wani abokinka maƙwabcinka, kai masu ta'aziyya saboda ya mutu. Ya ce ya mutu? Ta ce ya mutu. Yaushe? Sai ta faɗi ranan da abin nan ɗin nan, ran da ya wannan mafarkin nan, sai ta faɗi ta ce ran nan ranan nan ya mutu. Ya ce ba za ni gidan shi ba to. Ta ce ah, maƙwabcinka. Ya ce ba za ni ba. Na ce ce wallahi ba za ni ba. Ta ce me ya faru? Ya ce kin ji da zan tafi, kin ji saƙon da ya bani, ni kuma da naje can Allah ya taimake ni, na ji tsoro ne tunanin kai in zagi waɗannan mutane nan, ina gani yadda kowa ke zuwa na san da ni in zage su. Ya ce wallahi ba zan yi ba, wannan saƙo ba zan isar ba. To kin ji ranan da kuma na yi mafarki na ga wuta na balbal, yanzu gashi ranan kika ce ranan ne ya mutu, in shi in je gaishe shi tab, ai ni yanzu ba ni yanzu ta kaina ma nike. To kun ji da ka je. To saboda haka wannan shi ma kun ji nashi. Saboda haka shine sai ya ce ba abun nan ba. Falamma asbatu, yazo ya gani wannan, qultu wa sadaqa Allah ta'ala idh yaqul. Saboda haka Allah yayi gaskiya lokacin da yake cewa fil hadithil qudusi, a cikin hadithul qudus da yake cewa man adali waliyan, duk.
Duk wanda yayi kiyayya da masoyina, yayi gaba da masoyina, faqad azantuhu bil harbi, to ina sanar da shi yayi shirin yaki kawai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzon Allah ya ce, Allah Allah fi ashabi, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, ku kiyayi sahabbaina, ina gama ku da Allah, kan ku taba su. La tattakhiduhum ghardan ba'di, kar ku ɗauke su abin gwada harbi, ku ta zagin su, jifa da zagi, jifa da rashin mutunci, kar ku yi haka bayana. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, duk wanda ya so su to ya so su ne ta dalili na, so na zai sa a so su. Idan kana son manzon Allah da gaske sallallahu alaihi wasallam, to ka so sahabbansa radiyallahu anhu. In dai so ne, to so su saboda dalilin kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan sahabbansa, balle iyalansa, matansa, wanda matansa da ya tafi sai da ya ta magana, Allah Allah fi ahli baiti, ina yi maku kashedi. Shi yasa su da suka gane wannan ba su yi wasa da iyalan manzon Allah ba ko bayan shi, ba ma iyalan ba, yan gidan alu baiti har yanzu al'umman wanda suke da alaka da gidan manzon Allah da gidan manzon Allah har yanzu ba a rena su. Suna da abu na musamman da ake kulawa da su saboda suna da wannan yan gidan ne. Duk da nisan zamanin nan har yanzu ana da record sosai, su can suna da record na 'yan gidan, kuma ba sa wasa da su, suna kulawa da su sosai. Duk wani abu na takrima na girmama ana yi masu. To saboda haka sai ce, wa man abghadahum, duk wanda yake jin yana kin sahabbaina, fa bi bughdi abghadahum, to da kina ne yake kin su, bai so na ne, shi yasa bai son su. Faman adahum faqad adani, wanda duk ya cutar da sahabbaina to ya cutar da ni. Wa man adani faqad adha Allah, wanda ya cutar da ni ko ya cutar da Allah. Wa man adha Allah aw shaka an ya'khuzahu, duk ko wanda ya cutar da Allah to dab yake Allah ya damke shi, an kusa Allah ya kama shi. Ya fito ko? Wannan hadisi rawahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun gharib. Wato hadisi ne mai kyau amma ya fito ta hanya guda.
To ‘yan uwa masu sauraro, sai a yi takatsantsan da mutanen nan. Duk abin da za ka yi na addini da wani ɗan adam, duk irin yadda ya kai da yaudara da nuna shi mai tsoron Allah ne, matuƙar ka je ya fara taɓa janibin sahabban manzon Allah zaɓaɓɓu waɗanda su suka taimaki annabi wannan addinin har ya zo gare ka, babu shakka ka san zaman da zaka da shi, kai ƙoƙari ka san bale masa, domin ba abokin zama ba. Shugaban Shi'a na Najeriya Zakzaky, wanda yake taɓaɓatin cewa su ba sa zagin sahabbai, kamar da na ga muku, mutanen sun gina aƙidarsu akan ƙarya, suna iya wa wani ƙage, ba wani abu ne a wajen su matuƙar hakan zai taimaki muguwar aƙidar su. A wata zanta da aka da shi ya taɓa yayata cewa su ba sa zagin sahabbai, sai gashi kuma daga baya ana ta samun kilif kilif nasa suna fitowa yana faɗin kalamai na ɓatanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku saurari wannan kilif ɗin, za ku ji ya tsinewa sayyidina Abu Sufyan radiyallahu an, ya tsinewa sayyidina Muawiyatu bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, sannan daga ciki ya ce Allah ya tsinewa na farko da na biyu da na uku da na huɗu.
ولعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد خامسا.
To fa ku duba waɗannan kalamai masu matuƙar muni wanda ya jingina wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zagi a fili, tsinuwa a fili. Ya tsinewa sayyidina Muawiya, ya tsinewa sayyidina babansa sayyidina Abu Sufyan, sannan kuma ya tafi kan sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da sayyidina Muawiya din. Domin suka ce a ciki ya ce Allah tsinewa na farko da na biyu da na uku da na huɗu. Idan suka ce na farko suna nufin Abubakar a yaren Shi'anci, in suka ce na biyu suna nufin Umar, suka ce na uku suna nufin Uthman, na huɗu suna nufin sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, kamar da a cikin littafansu yake a rubuce hakan, kamar da Majalisi a cikin Biharul Anwar yayi babi guda uku, yayi babin kafircin al-awwal, babu kufr al-awwal, babu kufr al-thani, babu kufr al-thalith, da wani babi mai zaman kansa da ya dunkule ce babu kufri al-thalatha, cewa duk wanda bai yarda da kafircin ukun ba shi ma ya kafirta. Wannan ita ce Shi'a, kuma wannan shine aqidar su, kuma wannan shine haƙiƙanin addinin su, zagin sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da
Muawiya bin Abi Sufyan da ɗaukacin sahabbai wanda suka ɗaga tutar musulunci, suka yada addini ya zo inda kake gare gare, waɗanda da su manzon Allah yake alfahari. Kuma Allah da ya tashi siffanta annabi hatta a cikin Attaura da su Allah ya siffanta shi, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in ila akhir al-aya. Kaga a nan Allah ya siffanta annabi sallallahu alaihi wasallam a Taura da Injila, sai siffanta shi da sahabbansa, ya yabe su, ya kamanta su da nagarta da jajircewa da tsoron Allah da jin kai ga juna. To amma duk da haka waɗannan mutanen suke zagin su. Allah muke roƙo da ya tsare musulunci da musulmai daga gurɓatacciyar aƙida irin wannan. Allah, duk wanda yake so ya ɓata addinin musulunci ko ya ɓata wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna ko littafin ka suna, ya Allah ka ɓata nashi sunan, ka kunyata shi, ka tozarta shi a idon duniya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.